Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na ra'ayin matasa. Kuna tare da Buhari Awwal Gasawa TV YouTube channel. A yau kuma mun sake dawowa mu tattauna akan zagaye Alkur'ani da ake yi ƙasar mu ta Nijar da kuma azumi guda uku da an kasa bai abin da ya zama muna kaman al'ada. Inda muka kawo muku wani sabon bakon namu, ina fatan za ku tsaya ku saurare mu akan abubuwan da za mu tattauna da shi. To bakon namu, muna son ka gabatar da kanka ga masu kallon mu.
Na'am, masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Sunana Haruna Idrisa, ɗan Zandar, mazaunin ƙasar Libya.
To Haruna Idrisa, in ce maka yau mun gaito ka domin mu tattauna akan wannan zagaye Alkur'ani da ake yi a ƙasar mu ta Nijar da kuma wannan azumin da ake yi a ƙasar mu ta Nijar. Kenan abun ya zan kamar al'ada, an yi wannan azumin kin tun zamanin bare, kuma gashi zamanin matan in ce maka an yi shi. Sannan kuma gashi yanzu mun shigo cikin wani lamari wanda gashi nan ana so a yi zagaye Alkur'ani, a yi abubuwa dai ga sanan dai ba daɗi kawai, in ce dai ba daɗi a ƙasar mu. To shine me zaka cewa akan wannan lamarin?
To, kirana da al'umma, musamman talakawa, in 'yan siyasar mu sun shigo mu da irin wannan tsarin, na farko sarakunan mu kasu yarda da wannan tsarin.
Wannan gaskiya ne.
Saboda za a yi tsari ne na sa ƙur'ani cikin al'umma.
Wannan haka ne.
Su saboda 'yan siyasa in suka yi wannan siyasa ta wuce, sun bar baya da ƙura.
Sun bar mu cikin ƙura.
Sun bar mu cikin ƙura.
Wannan gaskiya ne.
Kuma kowa san lamarin sa ƙur'ani. Na farko zan iya cewa lokacin da aka yi azumi guda uku a mulkin bare.
A zamanin bare.
Zamanin bare, kowa ga abin da ya faru.
Wannan gaskiya.
Kowa ga abin da ya faru da bare, ƙarshe ga rayuwar shi ta tai.
Wannan haka ne gaskiya.
Kuma kowa gani abin da aka yi lokacin Tanja.
Lokacin Tanja. Wannan haka ne.
Shi ma kaga abin da ya faru da shi.
Wannan haka ne gaskiya.
To wannan zagaye ƙur'ani, ni da na gani musamman a jihar mu Zandar, na kalla na saurara, bai mun daɗi ba.
Wannan haka ne gaskiya.
Bai kamata ba 'yan siyasar mu su huto cikin al'ummar mu musulmi suna kewaya mun sunan Allah.
Wannan haka ne gaskiya.
Abin da muka ɗauka da muhimmanci mu musulmi.
Gaskiya, wannan haka ne.
Kenan abin da ya kamata 'yan siyasar mu in sun yi an yi zaɓe, an shirya komi, Wanda aka zaɓa, al'umma ta zaɓa, shi ne kamata a ce a rantsar da shi.
In an yi zaɓe, yawwa, an shirya komi. A rantsar da shi da Alkur'ani kenan.
Da ƙur'ani.
Akan alƙawarin da kenan zai ɗauka.
Akan alƙawalan da zai ɗauka.
Wannan gaskiya ne.
Ba wai in an zo wurin zaɓen al'umma ba a ke ƙur'ani ga talakawa.
Wannan haka ne gaskiya ne.
Talakawanmu, muna kira ga musamman ma matasa, ku bar yarda da irin wannan tsarin.
Wannan gaskiya ne.
Ana zo muku da wannan tsarin.
Wannan tsari.
Ya kamata kuma in an zo, ku sarakunanmu na gargajiya, kakku yarda da wannan tsari.
Wannan haka ne gaskiya ne.
Saboda ƙur'ani ya kowa ya san abin da ƙur'ani take haifarwa idan aka sata.
Wannan gaskiya ne.
Tunda ita an sa ta tana nan ko da yaushe tana bibiya abin da ko ba gaskiya ba?
Wannan tana bibiya abubuwan da an Wannan haka ne gaskiya ne.
To sa ƙur'ani yana kashe ƙasa, yana kashe jihohi, yana kashe gari, yana kai albarka ma tana huta, irin kamar musamman da muka dogara da noma da kiwo.
Wannan haka ne. Gashi nan ka gani ko?
Gashi nan da kasuwanci.
Ana ta samun su ambaliyar ruwa da sauransu.
To duk abin da ya kasance he ka kiwo ƙur'ani, sai ka ga koma da baya a kan shi.
Wannan haka ne gaskiya.
Ko ba gaskiya ba? To wannan kiwo ƙur'ani, ni dai da na gani, na kalla, na saurara, bai mun daɗi ba a jihar mu Zandar gaskiya.
Wannan gaskiya ne. To Haruna, in ce maka na fahimci da zantukanka, na gamsu da zantukanka, amma yanzu wani in ce kana ganin kamar laifin waye daga cikin wannan al'amarin yake faruwa? Kana ganin laifin waye?
Wannan laifi na 'yan siyasanmu.
Na 'yan siyasan mu.
Na 'yan siyasanmu ne, saboda su suna so su cimma burinsu.
Wannan haka ne
In suka cimma burinsu, inda suka sa ƙur'anin sun te sun bar mu, he wata shekara ta zagayo ta zaɓe.
Wannan haka ne gaskiya ne.
Kenan abun ya kasance ya zama zai yana so zama al'ada. Duk lokacin da za a yi zaɓe ba a tsaya ba a yi komi cikin gaskiya.
Ya zama Cikin tsarin gaskiya.
Saboda ita siyasa ra'ayi ne.
Siyasa ra'ayi ce.
Wanda kake so shi zaka je ka nasa.
Wannan
Inda zaka je ka nasa ƙuri'ar ka ba wanda zai bi ka. Kenan ko kana bin wannan, zaka nasa wani wanda ka ga dama.
Wannan haka ne gaskiya.
Kenan Bai kasance ba ya kasance an ke ƙur'ani.
Bai dace ba wannan.
Wannan haka ne gaskiya.
Ni a nawa ganin wa, kuma ko a masu kallon masu sauraron mu ma da yawa na saurari wanda sun yi bayani akan wannan, kuma bayanin su ya mun ya gamsar da ni.
Wannan haka ne gaskiya.
Magana gaskiya.
Wannan haka ne gaskiya ne. To wani ƙarin kira za ka yi zuwa gare su masu su 'yan siyasa waɗanda suke kawo ga al'amari, kuma al'amarin da ya kasance a siyasance ne suke zuwa da shi, ba wai sun yi shi ne don in ce don ci gaban al'umma ba, a'a, sun yi shi ne don gyaran kansu. Wani kira za ka yi gare su 'yan siyasa?
To kira na a nan shine 'yan siyasar mu, duk abin da za ku yi sabida al'umma, ku yi shi tsakaninku da Allah fi sabilillahi, ba sai an huto an gewe Ƙur'ani ba.
Su yi shi tsakani da Allah, wannan gaskiya ne. Wannan haka ne gaskiya.
Gewe Ƙur'anin alama ce ta rashin gaskiya.
Wannan haka ne gaskiya.
Alama ce ta rashin gaskiya, baka yarda da kanka ba.
Wannan haka ne gaskiya ne.
Ko ko kana dubin za a ma wani abu, shi ko wannan harkar zaɓe, duk wanda Allah ya bai, duk dubaraka abin da Allah ya ce kai ne kai ne.
Wannan haka ne.
Al'umma, jama'a bata isa ta ma komai ba.
A'a, gaskiya ɗan adam bai isa ba.
Sai abin da Allah ya ma. Dan adam bai isa ma wani abu ba.
Gaskiya. Wannan haka ne. Idan Allah ya kaddara zaka ci zaɓe, kai ne zaka ci zaɓe.
Sai abin da Allah ya ma. Na'am, kenan kira na da 'yan siyasar ma'anan shine duk abin da za su yi, su yi shi bisa tsari, bisa gaskiya.
Wannan Wannan haka ne gaskiya.
Su huto cikin al'umma, ka faɗi kalaminka na bakinka, mai ra'ayinka ya jefa ma. Ba sai ka ɗaga mutane ƙur'ani ba.
Wannan gaskiya ne. Ba sai an yi wani ka zance Alkur'ani da sauransu ba.
Na'am, na'am, eh.
To ka gani yanzu misali idan an kawo a wannan magana ta zagaye Alkur'ani, in ce maka mu ma matasa muna ciki.
Hake.
To yanzu wane kira za ka yi zuwa ga matasa domin su san inda son kwana su ma?
Kirana da matasa a nan shine zancen zagaye ƙur'ani a kowane al'amari na ƙasa wanda ya danganci siyasa, mu bar amincewa da wannan abu.
Wannan haka ne gaskiya.
Mu bar amincewa, saboda me? Duk abin da matasa suka fito suka ce ba sa so, ba zai taɓa faruwa ba.
Wannan haka ne gaskiya ne.
Saboda me ake cewa, sai da yaro akan yi babba.
Wannan tabbas haka ne. Saboda kuma matasan mu ne ƙasan ma gaba ɗaya in ce maka.
Na'am, matasa mu ne ƙasar, mu ne jagorancin siyasa. In ba matasa, siyasa ko ta ko ina ba ta yiwuwa.
Wannan haka
Ko ba gaskiya ba?
Wannan haka ne gaskiya ne.
Kenan a nan mu tashi tsayin daka, mu tsaya da ƙahuwanmu mu matasa, mu tsaya mu ga abin da zai tahi a cikin al'umma ba tare da an samu matsala ba.
Wannan haka ne gaskiya ne.
Mu huto mu haɗa wa al'umma gaskiya, mu haɗa wa duk wanda za mu haɗa gaskiya, don ita gaskiya sunanta gaskiya. Duk abin ka ba inda za a ce ma gaskiya ka ta ƙare, sai dai a ce ƙarya ka ta ƙare.
Gaskiya wannan tabbas. Wannan haka ne gaskiya. Wannan haka ne gaskiya ne.
Na'am.
To akwai jama'a waɗanda suna ganin cewa kaman al'amarin kaman laifin maluma ne, sannan kuma al'amarin fa ba laifin maluma ba ne, 'yan siyasa ne. To su wa'annan al'umma irin wa'annan, wani kira su ma za ka yi zuwa gare su domin su gane cewa wanga al'amari fa ba laifin malamai ba ne?
Na'am.
Malamai babu ruwansu da irin wannan al'amarin kasan. Amma akwai sauran wasu al'umma kasan suna tunanin cewa a laifin malamai ne. To kuma alhali ba laifin malamai ba ne.
Na'am.
'Yan siyasa su ne suke wannan al'amari. To su waɗanga al'umma, wani kira za ka yi zuwa gare su ma?
To kiran da zan yi da al'ummarmu wanda suke kallon haka, lalle a maluma akwai wanda suke maluman 'yan siyasa ne.
Wannan gaskiya ne.
Amma ba duk aka taru aka zama ɗaya ba. Ba laihin malamai ba ne wannan.
Wannan haka ne.
Tunda sai dai su ga an yi wani abu.
Wani abu sai dai su gani.
Kuma su siyasar ma bisa cikinta. Sai dai in an sayo su a harkar su ta malinta.
Wannan haka ne. Sai dai wannan haka ne gaskiya ne.
Amma akwai malaman 'yan siyasa.
Akwai su wa'annan malaman 'yan siyasa wa'anda su ne dai an ce maka ake haɗa kai da su a irin wannan lamarin al'amarin kenan.
Na'am, ake haɗa kai da su, su ne ma suke ba da kamar yadda za a yi a sanya ƙur'ani a al'umma.
Wannan haka ne gaskiya ne.
To su malamanmu, manyan malamanmu, mun tabbatar da su, ba mu taɓa ganin su a harkokin siyasa ba.
Duk wanda dai ya cika.
Ko da suna tare da sarakan da 'yan siyasa, to mu ba ma ganin su, muna ga dai tsirare-tsiraren su, wanda duk yanda kake da mutum he kaga wanda bara gurbi ne.
Wannan haka ne gaskiya ne.
Na'am.
To al'umma muna son gaskiya su fahimta da wannan, saboda akwai da dama suna irin wannan tunani. Amma yanzu na san ina fatan sun fahimci zancen kuma sun gamsu da zancen. To in mun zo muna so kai ban kwana da masu kallon mu kenan.
Na'am.
Insha Allah. To yanzu wace shawara zaka ba sarakunan mu na gargajiya da in ce kuma har manyan sarakunan duka dai gaba ɗaya?
Na'am. Shawarar da zan ba su a nan ita ce su kula da al'umma, su Al'umma su ne su. In ba al'umma wannan, duk inda ba al'umma da kamar da muke ji iyayenmu suna faɗa mu da kakanninmu, in aka samu wani ɗan wani gari ya ƙauro wata ƙasa ya zo, sarakan suna tarbar shi hannu biyu saboda sun samu ƙari a cikin al'ummarsu.
Wannan gaskiya Suna tarbar shi hannu biyu. Wannan gaskiya ne.
Sun samu ƙari.
Wannan gaskiya ne.
To kenan al'umma ita ce sarauta.
Wannan gaskiya.
Ba wai kai ne kai ɗaya ne wa in ka nasa ƙorar kai ɗaya ba wanda zai zaɓe ka.
Ba Mutum ɗaya baya sarauta, wannan gaskiya ne.
To, kenan mutum ɗaya baya sarauta, sai da jama'a za ka mulki jama'a.
Wannan gaskiya ne.
Na'am, kenan shawarar da zan baiwa sarakunanmu na gargajiya da manya-manya da dai sauran 'yan siyasa a nan shine al'umma ita ce sarauta.
Wannan gaskiya ne.
A kula, wannan ke ƙur'ani da ake mu bai dace ba, kuma ana sa mana ƙur'ani, kowa san abin da yake nan. Muna nan cikin talauci, cikin fatara, kullum muna lebura.
Wannan gaskiya ne. Cikin abubuwa dai ga su nan.
In ka kasa kashi 100, kashi 90 duka muna Muna cikin muna lebura.
90 cikin 100.
Muna kuma ban ne neman abin da zai yi arziki.
Wannan gaskiya ne. Kowa dai abincin baki ne.
Neman abincin baki ne Faman mu rufa kan mu asiri.
Wannan haka ne.
Kakka je wurin wani ka miƙa hannu.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
To kenan ka tashi ka nema da ƙarhinka, wannan shine daidai. Ba wai abubuwan da noman da muke yanzu kowa san ya ja baya.
Wannan gaskiya ba kamar da ba.
Kuma Dalililka ne na sa ƙur'ani.
Wannan dalilukan da siyasa ne.
Yanzu duk garin da ka je a ƙasar mu Nijar, za ka samu garin na an kewa ƙur'ani bila adadi.
Wannan haka ne.
Ƙur'ani tana mai da tattalin arziki baya.
Wannan haka ne, gaskiya.
Kai duk abin da ya shahi duk ko karatu kake he ka sa ƙur'ani, karatu wannan naka yana ja baya.
Wannan haka ne, gaskiya ne.
Ko kenan sai a kula. Ina ba da shawara ga al'umma 'yan Nijar, matasa, musamman matasa, mu tsayawa wannan magana, mu tsaya gaskiyar magana wannan da muke faɗa, da kuma wannan tasha ta Gazawa TV mai albarka da suke fitowa suna faɗakar da matasa.
Wannan haka ne, gaskiya.
Dan Allah dan Annabi, ina roƙon matasanmu ku raƙa sauraron abin da suke cewa wannan tasha ta Gazawa TV. Za ka ƙaru, za ka ilmantu da abin da ake faɗa. Kuma duk abin da muke faɗa ba muna faɗa ba ne a san ranmu, don gyaran kanmu ne gabaki ɗaya.
Wasan rai, gaskiya. Don gyaran kanmu ne, haka ne, gaskiya ne.
Saboda yau sarakan in suka tahi, mu matasa mu ne a cikin mu za a taso a samu sarakan. Kenan in ka san abin da yake tahiya da ka zo ka san abin da za ka Yara su ne manyan gobe.
Wannan cikin mu ne, gaskiya. Saboda yara su ne manyan gobe.
Sai da yaro kan babba.
Wannan haka ne, gaskiya. Wannan haka ne, gaskiya ne.
Magana gaskiya.
To Haruna, ce wane kira za ka yi zuwa ga mutane irin wa'anda bayan an zaɓi shugaban ƙasa an naɗa shi, sai ka ga kuma sun fito suna ta zagin shugaban ƙasa, duk da yake dai mutane da dama suna cewa zagin shugabanni baya da kyau? To wane kira za ka yi zuwa ga wa'annan mutanen?
Na'am, nan ma ka taɓo min inda yake so samun zuciyata, yake mana ciwo.
Wannan haka ne. Wannan haka ne.
Musamman matasanmu. Matasa duka mun yi aikata irin wannan abu.
Tabbas haka ne.
Gaba ɗaya mu ba duka ba wani jimla ne wannan. Ka huto ka tsine ma shugabanka. Shugaba ko da na wurin aiki ne, ana so ka mai biyayya.
Wannan haka ne, gaskiya.
An umarce mu da yin haka a addininmu. To zagi, tsinuwa da sauran abubuwan da muke wa shugabanninmu bai dace ba, saboda duk abin da ka yi ma shugabanka, zai abin zai same shi, kuma kai zai komo ya tsananta ma.
Shugabanni. Wannan gaskiya Wannan gaskiya.
Waya gari ya waya.
Shi yasa an yi son shugaba kai mai fata ƙwarai,
Kaga kai ne- Na'am, ko yaya yake ka mai fatan alheri, ka mishi addu'a, ka ci Allah ya shirya, Allah sa aniyar shi muguwa ta koma kyakkyawa.
Kyakkyawa, saboda idan ya shiryu kai ma za ka ji daɗi.
Na'am, in Allah ya shirye shi akan duk abin da zai jagorance ku akan shi, to za ka ji daɗi. In wannan tsino da kake mishi da zagi da aibatawa suka bi shi, zai komo a kan wannan mulkin nashi, zai muku wannan abu.
suka bi shi kuma ka gani. Wannan haka ne,
Kaga me kamar da ake cewa iyaye ku bar tsiniya ɗiyanku.
Iyayenku,
In ka tsiniya ɗanka ya shiga duniya, gobe kai zai komo ma wannan tsino, kai za ta koma ta tarda.
Wannan gaskiya haka ne.
Ka gani, shi hannu suka ce baya riɓe a yanke shi a yada.
Wannan haka ne, gaskiya ne.
Shawara ta anan shine matasa mu yi tunani da ƙwaƙwalwarmu, mu yi tunani da lokacinmu.
Wannan haka ne.
Wataran muni yau in mu ne, gobe mu ne ba.
Wataran mu Wannan kuma haka ne.
Kenan a tsaya A fuskanci abin da yake tahiya akan shugabanninmu, mu daina tsine musu, mu daina zagin su, mu riƙa musu fatan alheri, kyakkyawan fata. Ko da baka son mutum, ka mishi kyakkyawan fata.
Kai musu kyakkyawan
Insha Allah ko bi ma ba zai ma wani.
Zai ba wani, tabbas. Haka ne. To Haruna, muna godiya. A dukkanin mun kawo ƙarshen shirin namu, muna so kai ban kwana da masu kallon mu kenan.
Na'am, masu kallon mu da sauraron mu, ina ma kowa fatan alheri daga naku Haruna Idris ɗan Zandar da Magaram Zandar, kuma ɗan Bulma garin Dawani ne, mazaunin ƙasar Libya, birnin Tripoli. Ina muku fatan alheri da fatan inda muka yi kuskure a yahe mu, inda muka yi daidai muna fatan dama mu faɗi daidai kin al'umma ta ji, ya kai ga kunnuwan da ya kamata. Shine fatanmu. Assalamu alaikum.
To Haruna, muna godiya, kuma ina fatan a nan gaba idan mun sake gayyato ka za ka zo kuma. To masu kallon mu da sauraron mu, a duka duka don muka kawo ƙarshen shirin namu na ra'ayin matasa. Ne Buhari Awwal nake muku bankwana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.